بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cike da farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'abocin falala da ni'ima mai yawa, wanda ya ni'imta mana ni'imar musulunci da ta lafiya da ta samun dama har muka haɗu da ku a wannan wuri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, wanda yake gidan abokinmu mai girma jagaban Ƙauran Namoda, Alhaji Hassan Muhammad Abara, hafizahullah. Allah ya gafarta wa Sheikh Muhammad Abara, Allah kuma ya ƙara lafiya da tsawon kwana mai amfani ga ita mahaifiyar jagaba, kuma ya albarka gare shi da iyalansa. Wannan masallaci, dukkan mazowansa masu ibada a cikinsa da maƙotansa, Allah ya isar da albarka gare su gaba ɗaya. Yau 29 ga watan Almuharram, shekara ta 1445 ta hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 16 kenan ga watan Agusta na shekara ta 2023 miladiya. Hakikanin gaskiya, inda ba don alkawari ba da kuma jajircewa akan cika wannan alkawarin daga limamin wannan masallaci Sheikh Ali, da wannan karatu ba zai yiwu ba, saboda tun shekaran jiya waccan da na zo Abuja ban samu nutsuwa cikakkiya da za ta sa har in samu damar yin karatuttuka yadda da aka tsara ba. Wasu wuraren ma an sa kuma haka aka ɗaga. Ɗazun nan na tashi da mitin, wanda kuma saboda wannan karatun ne na katse shi da shugabanmu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, tare da babban sakataren wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Muna ta tattaunawa akan matsaloli da suka shafi musamman ƙudurce-ƙudurce a madadin al'ummar musulmi, akan an jima kaɗan za su je su ga shugaban ƙasa, da ya kamata a tattara na bayanai domin isar da rahoto na zaman da malamai suka je suka yi da shugabanni na jamhuriyar Nijar, domin saboda a kaucewa bala'i da fitina da ake jin tsoro ya samu ƙasarmu da ƙasar Nijar, wanda wannan fitina idan ta kunno Allah ne kaɗai ya san inda za a kashe ta. To waɗannan abubuwa da sauran matsaloli da suka shafi addini shine abin da muke ta yi tun jiya, doguwan zama har zuwa yau, amma na katse saboda wannan ziyara. Shugaba ya ce in isar muku, don na gaya masa cewa wannan masallaci nasa ne, kuma shi wakilta muka buɗe wannan masallaci. Da haka ya ce in isar muku duka da saƙon gaisuwa da fatan alkhairi. Liman, Shugaba ya ce in ce maka a ƙara ƙoƙari kuma a ci gaba da gashi, a yaƙi bid'a kuma a raya sunna. Yana isar da saƙon fatan alkhairi gare ku gaba ɗaya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan ina amfani da wannan dama musamman tun da gashi ana ɗaukan saƙona, wannan shine kafa a public domain na farko da na samu damar da zan isar da wani saƙo na alhini daga zuciyata kuma a madadin dukkan al'ummar musulmi da kuma a madadin ku ko a nan, na ta'aziyya ta musamman akan rasuwa da wani bawan Allah wanda muke kyautata masa zaton yayi shahada ne fi sabilillah, Alaramma Alhafiz Flight Lieutenant Ibrahim Adam, wanda aka sani da Abba. Wannan matashi bawan Allah, yaro ne matashi da ya sadaukar da rayuwarsa ga neman ilimi na addini da na zamani da kuma gwagwarmaya. Ya shiga sojan sama kuma ya fito ɗaya daga cikin fitattu kuma mafi zaƙaƙuranci na matasan sojoji a cikin set ɗinsu, wanda ya sa aka zaɓe shi ya je kwas ɗin ƙwarewa a kan tuƙin jirgin sama na yaƙi a Czechoslovakia, kuma ya dawo aka damƙa masa jirgin yaƙi, wanda ya zama ɗaya daga cikin jagorori da suke yin yaƙi da 'yan ta'adda da kuma sauran manya-manyan masu laifuffuka wa ƙasa da al'umma da addini. A cikin wannan yaƙi, a cikin wannan aiki, Allah ya karɓi ransa shekaran jiya. Muna yin fata cewa wannan bawan Allah ya yi shahada ne. Alaramma Ibrahim Adam ƙani ne yake ga abokinmu kuma ɗan uwa abokin gwagwarmaya Dr. Ashiru Adamu, wanda dukkansu su kuma ƙanne ne ga wani daga cikin manyan ƙusoshi a sojan Najeriya, wanda ɗazun nan tare da shi shugaba muka isar da ta'aziyya gare shi, shi babban nasu, a madadin sauran al'ummar musulmi, da ba za mu samu daman isa zuwa can ba, don har yanzu ba a ma samu gawar ba ta iso gida, don haka salatul ghaib aka yi masa. Wannan bawan Allah muna isar da ta'aziyya da shi abokinmu Dr. Ashiru da sauran yayye da ƙanne da iyaye na wannan bawan Allah matashi da muke wa kyakkyawan zato, mu muke fatan Allah Ubangiji ya sa ya yi mutuwar shahada ne. Mutuwar shahada ba asara ba ne. Za ka ji masu labarai za su ce mutum kaza sun yi asarar rayukansu ko sun rasa rayukansu. Allah ya ce duk wanda ya mutuwan shahada kar ku ce ya rasa ransa. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah ce kar ku rinka ce musu mamata ne, ba su mutu ba, ba su rasa rayukansu ba. Rayukansu suna nan, su rayayyu ne, amma a wurin ubangijinsu ba a wurin ku ba. Walakin la tash'urun, sai dai ku ba kwa ganewa, don ba za ku ga suna motsi ko su yi magana ko amsa ba, amma suna yi tare da wanda ya dace su yi da shi. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kar ka yi tsammani waɗanda suka mutu akan tafarkin Allah matattu ne, su ba gawawwaki ba ne, a'a, rayayyu ne a wurin ubangijinsu, don ma ana ci gaba da azurta su. Kaga ko ba a ba da arziki ga gawa, to su saboda suna da rai Allah yana ci gaba da azurta su. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Farihina bima atahum Allah min fadli Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Suna yin maganganu na bishara da kuma wato kwaɗaitarwa ga waɗanda ba su zo ba, mu da muke da rai kenan a irin ganinmu, suna ce mana kar mu ji tsoro, kar mu yi fargaba, idan dai za mu mutu a irin hanyar su to mu mutu, kar mu yi baƙin ciki, kar mu yi fargaba, saboda abin da Allah ya ba su suka riga suka gani na zahiri. Abin da ya sa na karanta waɗannan ayoyi akan irin wannan mutuwa tasa shine saboda kamar yadda ya saba, kowane abu da ya tashi da yake ganin alamar duhu da rashin fahimta a addini ko na rayuwa, zai kira ya yi tambaya. Kwanan nan muka doguwar hira da shi, ya yi ta buga wayata, sabogi sun yawa ban samu na ɗauka ba. Sai daga baya na kira shi, zan ba shi haƙuri akan ya yi ta kira shi kuma yana ta ban haƙuri. Sabgogi sun yi yawa malam, na sani. Na ce eh, duk da haka, amma dai na sani wani lokaci kiranka emergency ne, sai ku yi haƙuri. In ka kira ina karatu ba zai yi ɗauki waya ba, kai kuma ba za ka san karatu nake ba. In ka kira ina crucial meeting ba zai yi ɗauki waya ba, kai kuma ba za ka sani ba. In ka kira ina sallah ba zai ɗauki waya ba. In ka kira ina banɗaki ba zan ɗauki waya ba. In ka kira ina bacci ba zan ɗauki waya ba. Irin wannan uzurorin ka yi haƙuri da su. Ya ce wallahi ba komai. Sai ce shi tambayarsa, shin wannan aiki nasu kan, kuma duk da ya sani fa, kuma ya san muna yawan magana akan irin wannan, ki wai in mutum ya mutu akan wannan, shin yanzu za a ce mutum ya yi mutuwar shahada? Wannan aiki wa ƙasa ake yi. Na ce mishi a'a, wasu ne suke yi wa ƙasa, kai wa addini kake yi. Saboda ai kai kan da ƙasa da sama da inda ba ƙasa ba duk ka san na Ubangiji ne. Kuma kai duk al'amarinka da na addini da na rayuwar, kai duk da niyan addini kake yi. Qul inna salati wa nusuki, kaga sallah da addini kenan. Wa mahyaya, rayuwa, kaga wannan kuma ba addini ba kenan. Wa mamati, har zuwa mutu, lillahi rabbil alamin. Ni a matsayina na musulmi duka ga Allah ne. Kace don haka in ka sa wannan harkar, ka yi ta da niyyar idan ka je ka kashe, ka kashe ne don ka ceci ƙasa kuma ka ceci addininka, saboda cutarwarta tana cutar addininka da al'ummarka da ƙasarka ne. Haka kai in ana national anthem, kai ba wa national kawai kake ba, kana yi ne wa nation kuma kana yi ne wa religion. Haka kai kana yi ne da wani taken da suke cewa for God and country, don Ubangiji kuma don ƙasa. Haka ka sa kyakkyawan niyya, don wannan abun yana cutar da addini kamar yadda yake cutar da ƙasa, ya ma fi cutar da addini sama da ƙasa. Haka ka yi da niyyar cewa kai don ka ceci maslahan addini ne, kuma don ka ceci 'yan ƙasarka, a samu ƙasarka ta zauna da gindinta. Waɗannan fitintunu da tashe-tashen hankula da ƙasa duka suka dogara ga Allah, sa'an nan aka ɗora amana a hannunku. In ka je za ka yi yaƙi, ka je da niyyar saboda Allah. In za ka yi harbi, ka yi da sunan Allah. Duk lokacin da za ka danna wani abu ka yi harbi, ka ce bismillahi. To aka wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Nace idan ka mutu a wannan hanya, in Allah ya yarda ka mutu fi sabilillah. Na ƙara ƙarfafa masa gwiwa. Duk wani lokaci sai ga ya ji shakka, ya ce shi ko zai bar aikin ne ko kaza kaza. Ka san ɗan adam wani lokaci sai ta ji, musamman shi babban abin da yake damunsa corruption. A ce an tura abu kaza an cinye, manya sun yi kaza, ya ce kar mu ma wata rana mu zama manya, mu zama muna irin wannan abun. Ya ce masa ka yi abinka saboda Allah, in Allah da in ka kai ba za ka yi irin haka ba. Wannan bawan Allah kullum irin maganarsa kenan. Zai tashi da jirgi yana tilawan Qur'ani, haka zai je yaƙi ya dawo zai fakin ɗin jirgin. Kwanan nan mun sake yin hira da shi lokacin da jirgin sama na yaƙi irin wannan na Saudi Arabia ya faɗi. Ina ji kun ji labari, bai wuce sati 2 ba. To shine sai Muke taɗi, nake ce mishi, wani wannan jirgin naku duk da irin wannan sophisticated, wannan sabon Tucano da aka sayo muku, shi ma har zai iya samun tangarɗa na yanayi ko na abu ya faɗi? Ya ce ai ka san tun da komi yanzu is mechanized, kuma kowane abu yanzu technology ne, so akwai wani abun da zai iya sa wata waya ta wani abu kafin a ce waye ana iya samu. Kuma shi jirgin saman ya tashi dan gwargwadon dan kifta da bismillah ne har hatsarin ya faru, ba za ka samu damar da za ka yi tunanin ya za ka yi ka gyaro ba. Ya ce amma dai ana ƙoƙari wajen minimizing duk abin da zai iya sa ce, amma ba a wuce kaddara. Wannan duk taɗin da muka yi ta yi kenan. To nan kusa kuma sai ya sake kira na, ya sake jaddada wancan magana, wannan abun akwai shahada. Na ce in Allah ya yarda akwai shahada. Jama'a, ba za mu yi wa wannan fatan shahada ba? Wannan shi yasa muke yin addu'a ta musamman da Ibrahim da ‘yan uwansa waɗanda suka rasu a sanadiyar wannan abun. Allah Ubangiji ya karɓe su a matsayin masu shahada. Allah ya gafarta musu kurakuransu. Allah ya jibinci al'amarin iyalan da suka bari. Allah kuma ya ba da haƙuri da rarashi ga ‘yan uwansu da iyaye da ‘yan uwa da ‘ya'ya da iyali da kuma dukkan sauran masoya. Ina so yanzu idan muka yi sallar isha, kafin mu watse a nan, za mu sake yi musu salatul ga'ib. Salatul ga'ib a shari'a ta halatta duk wanda yake da muhimmanci wa addini sai ya mutu, kuma ba a samu damar yin masa sallah a can akan gawarsa ba, to duk wanda suka samu dama sai su yi musu salatul ga'ib. Wannan shine mazhabar Shafi'iyya, kuma ita tafi dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya sallah wa Annajashi, kamar da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annajashi ya mutu a garin su, mutanen su ba su masa sallah ba don su ba su san ma ya musulunta ba, amma Allah ya san musulmi ne. Sai Allah ya aiko wa annabinsa cewa ya tara jama'a masa sallah daga nan, shi kuma ya mutu a ƙasar Habasha. Da wannan ne aka samu sunna cewa idan wani mutum musulmi ya mutu wanda ya kai matsayin da musulunci za a ce wato ya yi rashi, to irin wannan in ya mutu sai a yi masa salatul ghaib. Idan kuma mutum shugaba ne daga cikin shugabannin musulmi, to ko da an masa kuma kuna iya masa kuma. Idan kuma wani mai muhimmanci ne, to shi in ba a yi masa sallah ba ne sai ku yi masa salatul ghaib. Haka bayan mun tashi, ba kawai addu'a da muka yi ba ne, za mu yi salatul ga'ib bayan an yi sallar isha'i in Allah ya so. A yadda ake yin sallar janaza haka ake yin ta cikakkiya, amma ba a sa gawan a gaba ba, za ka halarto ne sannan ka yi niyya a kansu duka, ba shi kaɗai ba, dukkan waɗanda suka rasu tare sai mu musu salatul ga'ib. Allah Ubangiji ya karɓi shahadar su kuma ya gafarta musu.